Zan kira ma kaina ruwan sama har da kankara. Zan kira ruwa har da kankara. Amma gaskiyan magana, cika alkawari ne. Tsakanina da Allah na yi alkawalin ba zan yi ha'inci ba, ba zan ci amana ba. Ba zan ci amanan Allah da manzo da al'umma ba. Kuma zan faɗa abin da Allah ya sanar da ni. In ya so ya zama laifi ga wani, wannan kuma shi ya sani. Kusan sati guda kenan ina ta fuskantar tambayoyi da bani da amsarsu. Akwai wanda suka kira ni ta waya tun ranan da tambayoyin suka haifar da kansu nake samun tambayoyi. Tambayoyi mabambanta. Akwai masu tambaya ta, malam, me ya kamata mu yi? Ana maganar ɗaukan makami cikin harka. Me ya kamata mu yi? Na ce ni ban sani ba. Yanzu dai ban sani ba. Yanzu sadda muke magana da kai ban san me ya kamata ba. Wani kuma suka kira ni suka ce, malam, an ce za a ɗau makami? In za a ɗau makami, malam, ka zama shaida ni na kama gabana, ba ni ba. Wannan suna da yawa. Na kama gaba, na sauka ni. A motan na sauka. A wanda kuma sun kira ni sun ce, malam, mun ruɗe, ya za a yi? To, ban sani ba ko zai zama adalci a bar mutane cikin ruɗu. Wannan abubuwan tun ran da ake tambaya ta nan, wallahi jini na sama yake. Har yau jini na bai daidaita ba. Ba na samun isasshen bacci saboda zulumi da tunani me zai je ya zo. Su wannan bayan Allah suna da haƙƙi a kai a kan mutum da sun yarda mu gaya musu su saurara. Suna da haƙƙi a kanmu. Amma me za mu gaya musu wanda zai natsar musu da zuciyarsu, tunda sun ba mu amana jinanansu da dukiyoyinsu da rayuwarsu? In mun faɗa suna ji. Ya alal aƙalli ni yanzu ya za a yi in fita gaban Allah? Ko? To cikin wannan tajazubat ɗin, in yi ko kar in yi, in bari ko kar in yi, haka sai wasu ba'alin ayoyi suka faɗo mun. Sai na ga cewa to ba makawa in yi magana kawai. Allah ta'ala ce, alladhina yuballiguna risalatillahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Wanda suke isar da saƙonnin Allah a maɗaukakin sarki, kuma suna jin tsoron Allah, ba sa jin tsoron kowa sai Allah. Wata aya ta ce, wala yakhafuna fillahi lawmata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi a al'amarin Allah. A cikin hadisi mashhuri da sunna da shi'a duk sun san shi, cewa baya ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala an naqula al-haqqa wa la ta'khudhuna fillahi lawmatu la'im. Mun yi mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mu faɗi gaskiya, kada zargi ya sa mu ki faɗin gaskiya, zargin mai zargi ya hana mu faɗin gaskiya. Wayannan ayoyi sun ta, ban san ya zan kira abun ba, wato kamar ana tsira ta, kamar ana sussuka ta, kamar ana ta sussuka ta, sai ina ta jin kamar ana suka ta. Sai na ga idan ba na yi magana ba kila ba zan samu sakina ba. In na yi ne kawai sai in je in kwanta in bacci, hankali na kwanci, sai in bar ma Allah sauran. Shi ko hujumi da zagi da cin mutunci da cin fuska da walakanci wanda aka yi baya ma kun gan shi baya ga jikina, ko kun ga alamar shi? Ina ko ga ya fito? To ina sa ran wannan ma ba zai fito ba. Ko an yi.
Tambaya, tambaya, mu masu da'awa ne ko masu muƙawama? Da'awa muke ko muƙawama? Idan da'awa muke, to Annabi Nuhu alaihi salam ya ishe mu babbar aya. Ya yi shekarar 50,000 yana da'awa, mutane ba su karɓa ba, bai ƙara gaba ba. Shekara 1000 yana da'awa. Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi ya shekara 13 a Maka yana da'awa. Ko muƙawama yi? Da'awa yake. Saboda haka da'awa ba ta da lokaci wanda za a ce an gama ta, ko kuma daidai nan an zo iyaka, ko na mai kama da haka. Za a yi ta da'awa ne har Allah ya hukunci. In kawo muƙawama ne, to manzo Allah ya yi muƙawama a Madina saboda an kai masa hari. Ya muƙawama shine kariya kai, kamar yadda muke gani a Palestine yanzu, kamar yadda muke gani a Hezbollah, kamar yadda muke gani a Yaman. Muƙawama kenan. Ana so a ga bayan ka a wani marhala da ana ganin kayi ƙarfi, ka zama gagarau, saboda haka ana so a ga bayan ka a share ka, to sai kai muƙawama dan ka wanzu. Ko ana so a ƙwace maka wani haƙi, kamar Palestina an ƙwace musu ƙasa ne, to sai kai muƙawama dan ka wanzu. Shi ake ce ma muƙawama. Shi ko wannan kana bukatan mutane masu yawan gasken da za su dafa maka, ba wanda zai kama kai ba a zalimi ba, ko ya nuna inda ka ɓoye, ko ya nuna inda ka ɓoye makamin. Idan kana da mutanen da za su nuna inda ka ɓoye ko su nuna inda ka ɓoye makami, to ba sunan shi muƙawama ba, kuma sunansa intihar. Intihar, suicide. An san suicide? Intihar kenan. Wato mutum ya kashe kansa da kansa, ya ɗauki guba ya sha, ko ya daka ma kansa wuka, ko ya harbi kansa da bindiga. Intihar kenan. Yanzu sunansa intihar. To wannan kenan. Dole mu san wace marhala muke, da'awa muke ko muƙawama. In da'awa muke, akwai ƙa'idarta da tsarinta. Alƙur'ani duk ya gaya mana Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Hudu, Annabi Salih, da an gaya mana yadda suka ƙarata. Akan duk akan da'awa suka ƙarata. In muƙawama muke yi, to manzon Allah ya yi muƙawama a Madina. Ya yi muƙawama a Madina, sannan kuma yanzu ma ga salon muƙawama na iri-iri muna gani. In shi muke yi. Wannan kenan. To, Imamu Khomeini ta gamu rahmati ya yi da'awa tsawon shekaru, ya kuma yi muƙawama. Ya yi da'awa da kiran sai ya karɓu, ya yi ƙarfin da ya gagara kai, ba ma haka nan ba, ya yi nasara. Sai aka shakkala, sai aka samar da muƙawimuna, masu muƙawama wanda za su ba wannan tsarin kariya su hana shi lalacewa. Shi da aka samar da 'yan Basij da 'yan Harasar Sauri da sauransu da sauransu. Amma da duk da'awa ake, sai da nasara ta zo aka samu ƙarfi da jama'a da magoya baya, kowa na goyon baya, sai ya zama muƙawama, sai kuma muƙawama tsakanin Sha da Imam. Sai zama muƙawama ake dan a wanzu. Muƙawama ma'ana dan a wanzu. Ga wani abu mun samu ana so a karɓe. Saboda haka muƙawama za mu yi dan mu, kuma muƙawama ta yi nasara. Shehu Usman Dan Fodio ta game da labarin rahmatihi, shi ma ya yi da'awa. Ko? Ya yi da'awa. Ƙarshe ma dai korar shi aka yi, tafi gudu. Daga gudu kuma sai abin ya koma muƙawama. An lura? Da aka yi da'awa ta gagara, abubuwa suka yi tsauri, aka yi kora, aka watse, aka koma gudu. Sai kuma aka bi su da yaƙi, sai suka yi muƙawama. Da suka yi muƙawama sai mi? Sai suka yi nasara. Ni dai a fahimta ta haka nan ne, ban san ko kuskure ba ne. Amma da yadda na karanci abubuwa haka, wannan shine daidai. Wannan shine daidai. Wannan kenan. Me yasa nake wannan magana? Saboda na ji an yi magana ɗin, sai kuma na ji ana ƙara mata gishiri magana ɗin.
Wayansu sun ɗauka wanda su ana sauraron maganarsu, har da masu na ɗuɗuwa su ma suna magana. Tun da yake wato kenan wannan abun kamar wani official ne, tunda mai naɗi zai buɗe baki ya ce ga yadda za a yi, kai da ke sanye da hula ko ma baka da hula, ka ga me zaka ci ko ba lura ba. To sai zama abin ana ta ƙara azuzuta shi da salo iri-iri. To wannan kenan. Ba mu fatan wani abu wanda ba alkhairi ba ya taɓa malam ko ya shafi malam. Kullum addu'an mu Allah ya tsara malam, ya tsawaita rayuwarsa, ya biya masa bukatarsa, ya sanya ya cimma gaci, ya masa maganin masu zagon ƙasa na zahiri da na baɗini. To muƙaddara tunda malam ɗaya ne daga cikin du'a muslihu, masu da'awa na islahi da kawo gyara a cikin al'umma, kuma iri-irin su da yawa an kawar da su, da yawa an kawar da su. Muƙaddara sai aka kawar da malam, la samaha Allah, abin Allah sauke, sai aka kawar da malam. Ɗaukaka ce wurin malam, ba ƙarama ba, bisa ɗaukakar da Allah ya masa zai ƙara samun wata ƙarin ɗaukaka, ba dai baya ba sai dai gaba. To idan za mu rama ma malam wannan abin da aka yi masa, wa za mu kashe daidai da malam? Wane ne daga sama har ƙasa in mu kashe shi zuciyarmu za ta natsu? Amma muna da hanyar da za mu rama mashi. Akwai hanyar da za mu rama ko babu? Akwai. Wace hanya za mu rama malam? Shine mu tabbata fikirarsa da da'awarsa bata tsaya ba. To mu rama malam kenan. Mu tabbata fikirarsa da da'awarsa bata tsaya ba, ta ci gaba zuwa ga 'ya'ya da jikoki da jikokin jikoki har Allah ya hukunta abin da yake so. Saboda Imamu Khomeini ba shi ya fara ba, malamai sun fara shekara 100 aka yi ana yi, sannan Imamu ya zo kammala. Shehu ba shi ya fara ba, su Malam Walawanda, su Malam Lawal Dan Jarumi da Malam Jibril bin Umar malaminsa duk sun fara, Allah ya kammala da Shehu. Saboda haka babban abin da za mu yi murama ma malam abin da aka yi masa in an yi la samaha Allah, to shine mu taimaki malam mu isar da fikirarsa gaba, kar fikirar ta tsaya. Wani shine ramo da za mu yi, mun rama malam kenan. Amma ba wata shakhsiya, wani mutum da za mu ce in mun kashe shi mun rama saboda darajar su ɗaya da malam da matsayin su ɗaya da malam. Babu. La wurin Allah, la wurin mutane. La wurin Allah, la wurin mutane. To wannan kenan. Sannan tunda addini muke, shi addini ba da ka ake yi ba, muna da na gaba da mu, ya suka yi, me ya faru da su, ya suka yi. Ko Amirul Muminina Aliyu dan Abi Talib alaihi salam, lokacin da aka sare shi da takobi, aka kamo Ibn Muljam wanda shine ya sara. Me Imamu ya ce? Ya ce ku tsare mutumin nan, ku bashi abinci, ku kula da shi. In na mutu ku yi mai sara ɗaya don shi ya kashe. In na rayu ni san me zan yi, amma ku kula da shi. Sara ɗaya ma in bai mutu ba za a ƙyale shi ne, tunda shi sara ɗaya yayi. Haka Amirul Mu'minin ya faɗa. Tambaya, almajiran Amirul Mu'minin bayan shahadan Amirul Mu'minin me suka yi? Me almajiran Amirul Mu'minin suka yi? Na tambaya nake. Me almajiran Amirul Mu'minin suka mutuwa kasko akai?